Mijin Haihuwa, Babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Ihu da salati da sallallami zagi ta ci shi, ga cin mutunci tun tana daurewa har dai ta gaji ta ce, "Ai ku ma ɓarayin ne ko atamfar jikin Yaya ai ta satar ce. Wace ce ba ta ci kuɗina da kayan sata ba a cikinku?" Haushi ya sa suka mammake ta don ma da manya a motar ne suka hana su, amma da jina-jina za su yi mata. Su Anty Bahijja ne suka sauka suka koma gidan mai jego tare da rago da kayan satar. Watso ta waje suka yi tana raba idanu. Suka kama Yaya tana ɗingishi suka sa ta a motar suka yi tafiyarsu. Har aka je gida ana mayar da zancen cike da mamakin wannan mugun abu. Aisha ta rasa ina za ta nufa, ga shi ko jakarta ba su bari ta ɗauko ba. Kuka ta fara ganin magariba ta yi, inda Allah ya taimake ta wani mai adaidaita sahu ya tsaya ya ce mata lafiya? Aisha ta ce asibiti ta fito awo aka warce jakarta tun rana take tafiyar ƙafa. Tausayinta ya ji ya ce ta shigo, shi ya kai ta har ƙofar gidan Musa. Ta yi masa godiya ta shiga gidan. Ban san shigowarta ba sai da na fito alwalar sallar isha'i na ga hasken fitila, kamar in share ta sai kuma na sauke haƙƙin musulunci na ɗaga labulenta na ce, "'Yan tafiya ashe kun dawo." Kamar mai ciwon baki ta ce, "In mun dawo tun magariba." Na saki labulen ina cewa to sannunki Allah huta gajiya. Na yi alwalata na tada sallah ina ganin fitar Aisha. Aisha gidansu ta tafi kanta tsaye ta je gurin Ummarta ta fashe mata da kuka ta ce, "Umma na faɗa miki ki sa a yi min ruƙiyya a raba ni da aljanar da take sa ni sace-sace kin ƙi yarda, kin ce sharri na ne. Umma kin san kuwa meye ne na aikata?" Umma ta gyara zama hannunta a ƙirjinta ta ce, "Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me kika yi ne Asabe? Aka ce kun tafi gidan sunan jikar Yaya. Na je musu barka ma." Aisha ta ce, "Ita fa ai wallahi yau na tabbatar ba ni kaɗai ba ce. Duk taron gidan nan da cika a rasa wanda ya gan ni ina yashe jikkunan mata. Daga ƙarshe ma ina ganin ragon sunan na ji wata murya a kunnena. Kuma wallahi muryata ce tana cewa ɗauke shi ki goya kya kau da mugun yawu. Ina ƙi ina komai zuciyata tana a'a. Sai gani ne na fizgo shi na goya shi." Umma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kika goya me? Yau na ga abin da ya ishe ni Aisha. Wannan abin kunyar a cikin dangin miji." Umma ta fara kuka tana salati. Aisha kuma ta zayyane mata yacce suka yi har ƙarshe. Umma ta ce, "Na yi kuskure na makara mai afkuwa ta afku. Da na nema miki tsari tun farko da ba a zo wannan gurin ba. To ni na haife ki na san yacce kika yi sabo da kuɗi. Ba zan ɗora wa jinnu ba tunda ke ma na san ifritu minal jinni ce. Amman gaba ta fi baya yawa. Dole yanzu mu nemi kuɗi mu koma gurin malam don a rufe musu baki. Shi dama wancan butsatsen mijin naki mun gama da shi. Ba na jin ko shi ne ya kama ki zai iya ce miki uffam. Saki dai bai isa ba wallahi mun ga guri. Sai dai su yi haƙuri da mu mu ma mu yi haƙuri da su. Allah dai ya sauke ki lafiya. Tashi mu je ai ba mu ga ta zama ba. Kin je kin watsa mana ƙasa a ido." Gurin malam. Babu layi sosai sabida dare ya soma. Suka shiga suka faɗi buƙatarsu. Malam ya yi jirim yana jan dogon carbinsa ya ajiye carbin a ƙasa ya yi rubuce-rubuce a ƙasa ya zana. Ya ce Aisha ta zaɓi ɗaya. A tsorace ta ɗauki ɗaya. Malam ya dubi Umma ya ce to a gaskiya kin yi farar dabarar kawo ta nan, don kuwa ta taɓo dangin jaraba. Ita uwar tasa da ta fara kawo ki gurina har ta kira ni yanzun kafin ku zo, ta ce tana so in karya sihirin jikin ɗanta, yacce gobe da safe za ta sa ya sauta. To ta ce ƙafarta ce take ciwo da da kanta za ta zo ma. Umma ta ce oh mutum shege ne. Ka duba ka gani fa malam soyayya ta haɗa abu ya zama ƙiyayya. Malam ya ce to ai tana da gaskiya abin da ta yi ko ke ce surukarki ta yi za ki ce a rabu da ita. Aikin ku kuɗi biyu za ku linka da naku da na surukarta tunda ku ne kuka fara zuwa. Mu dama babu amana a aikinmu. Za a rufe musu baki sai dai raba wannan da sata kamar raba ta da lafiyarta ne. In kuma kun amince zan tura mata aljani Saduhu. Duk lokacin da abin ya motsa sai ta ga duhu. Shi kenan ba za ta samu damar ɗauka ba. Sai dai jifa-jifa idan ta ga abin sacewar to fa tana ganin duhun za ta faɗi. A 'yan mintuna zai sake ta shi kenan. Yacce kuka yanke ina sauraron ku. Maganar ko da iska a jikinta babu ita ƙalau take. Aisha ta ce gaskiya yaya kar a turo min aljani ya sa in dinga farfaɗiya. Ina laifin ma ya bani layar ɓata yacce har in gama asirina a rufe. Umma ta ce ka ga shegiya ana nema miki lafiya kina sake shiga dawa. Shi ya sa na ƙi asarar kuɗina tun farko wallahi. To malam idan da wasu aljanun bayan Saduhun ka faɗa in zaɓa. Shi da huhun ya yi yawa abin nasa. Malam ya ƙyalƙyale da dariya ya ce ka ga 'yar gari ai irin ku ne namu.
Dama sata ba ta rago ba ce. Ya ce, to akwai aljani Saƙau wanda zai sage mata hannu ta kasa ɗauka, hannun zai yi ta yi mata ciwo ya ƙi ɗaguwa. Sai aljani Shashatau, wanda shi ne ga shi ta ga abin satar tata amma sai ta kama shirme ya shashantar da ita. Sai na ƙarshe aljani Mantau, shi ma kamar sauran zai sa ta manta me ma ta zo yi a gurin. Ko jakar ta ɗauka sai dai ta goge ta ta ajiye ta ta tafi nata gurin. Sai dai kuma kamar Saduhu su ma kowanne da yacce yake taɓa lafiyar jikin mutum, sai dai ba su kai Saduhu ba, shi kuma ya fi su ingancin aiki. Umma ta ce, to yanzu dai cikinta wata 7, idan ta sauka lafiya sai ka zaɓa a cikinsu ka yi aikin da wani banda na farkon. Ya ba su turaren hayaƙi ya ce ta yi wanka ta turara. Ya ba su wani gari ya ce su biya yanzu a daren nan su barbaɗe su a ƙofar gidan su Musa, insha Allahu maganar ta wuce. Ya ba su wani ya ce su jefa a rijiyar gidan a gobe da safe. Suka yi ta godiya, Umma ta tambayi kuɗin ya faɗa mata ta ba shi suka sake godiya suka tafi. Sai da suka yadda ya ce musu kuma sun taki sa'a ba kowa a ƙofar gidan har suka gama suka tafi. Umma dai mita take yi ta kwashe kuɗin mutane ta kawo leshi biyu da shadda na lefenta ta siyar ta cika wa mutane kuɗinsu. Aisha kasa magana ta yi, ta san dai ta ci ƙarya ta ce wa Umma ba ta da komai. Ga shi ma da ta yo samayyar sai ta raɓe wa dangin miji, ita a dole sai ta fi Luba fawa a gurinsu, ko kanta ba ta mora mawa ba yacce ta yi musu, amma ji tsinannu har da sa yayansu su buge ta, yau sai ka ce kuɗinsu ta taɓa, matsiyata dangin munana kawai. Da haka suka rabu da Umma tana jaddada mata ta kawo a haɗa a rufa wa kai asiri. Aisha da to ta amsa. Musa dai ya rufe gidansu sai da ta buga ya taso ya buɗe mata ƙofa, dama yau ba a ɗakinta yake ba. Ta shigo tana sunna kai ta kewaye shi ta wuce ya ce, sai yanzu kuka dawo? Ta ce, a'a gidan Umma na biya fa. Musa ya ce, ai da wuri na je gidan ana ta cece-kuce. Yaya ta ce min wai kin sato ragon suna da wayoyi da kuɗi. To ni gaskiya ban kama ba. To a ina aka taɓa jin an goya ragon suna an sace shi? Aisha ta fashe da kuka ta ce, af ashe sun faɗa maka, ai yau na ga ƙiyayya. Ƙalam ashe dama danginka ba sa son aurenmu. Musa ya ce, ki kwantar da hankalinki daman ni na san zance ne kawai. To Allah na tuba meye ba su yi wa Luba ba a gidan nan? Dan dai kawai da sauran zama ne, ke ma haka za su murza su haƙura su bar mu. Ni dai ina ɗaki ina jiyo su, lallai malamin Aisha ya cafe wuyan Musa. Imajin fa Musa ke cewa wai bai kama zancen uwarsa ba, to Allah ya bar mu da imaninmu. Ni dai a kan Musa ba zan ɓata lahirata ba, alhalin duniyar ma ba ta samu ba kawai dai ana raye ne, su suka ga za su iya ai. Cike da mamakin satar da ta lafta na kwanta, sai dai dariya ce ta ƙwace min yacce na hango Aisha goye da ragon sata. Ko kokwanto ban yi ba na san za ta aikata. Ma ji ma gani wai an binne tsohuwa da ranta. In dai dangin Musa ne ta shiga uku da yaɗo-yaɗon magana, kaf danginsu na birni da ƙauye sai sun fesa ta. Aisha a daren ta haɗa gawayi ta yi turaren ta yi wankan a tsakar gidan. Da safe Umma ta shirya ta tafi gidan surukan Aisha don ta jefa layar a rijiyarsu, ta ga kuma yaya suka ɗauki zancen, ko dai maganin ya danne abin. Duk suna cikin ɗakunansu wasu a madafa kanta tsaye rijiyar ta nufa ta jefa layar ta juyo a tsorace, jin kamar tafiya a bayanta. Inna ce ta zo ɗiban ruwa dama kunu ta ce, "La Asabe ke ce a nan?" Umma ta ce, "Yauwa ni ce. Ina ruwa to ba na manta ƙofar shiga gidan naku ba. Wallahi kwana biyu idona dindimi ya fara sai in yi ta cin karo da bango." Inna ta ce, "Asha ai rijiya ce nan Allah ya taƙaita wahala fito mu je." Umma ta bi ta tana jin daɗin yacce ba ta samu matsala ba, don aikin malam ana ganin ka to ba zai yi tasiri ba. Lafiya lau suka gaisa da Yaya kamar wani abu bai faru ba, amma don ta tabbatar sai ta ce, "Na ce ashe haka jiya Aisha aljanunta suka sa ta yi muku ƙuruciyar ɓera. Abu bai yi daɗi ba amma insha Allahu zan kawo ƙarshen wannan larura tata." Yaya a ranta haushi kamar ta rufe Umma Asabe da duka, amma sai ta ji ta kasa tuna mai ya faru ma, ko jan maganar ba ta so. Cewa ta yi, "Wa fa? Ban gane maganar da kike yi ba sam meye ya faru jiya?" Ajiyar zuciya ta sauke jin ashe malam ya kwana a kan buzunsa. Godiya ta yi wa Allah ta tashi ta ce dama biyowa ta yi su gaisa tunda an riga an zama ɗaya. Har ƙofar gidan Yaya ta rako ta tana ta yi mata godiya, ta koma cikin gidan. Yinin ranar duk da Anty Bahijja sun dawo amma shiru babu wacce ta tada maganar. Sai dai kowa zuciyarsa da nauyin zancen furtawa ne babu dama. Umma ta ɗauki hanyar gidan Aisha don dole ta fito ta da kayan in ta kama har akwatunan a sayar a ƙara wa Malam kuɗi Don ya yi musu namijin aiki ya rufe bakin 'yan gidan jarida. Bayan sun gaisa. Da sallama ta shiga cikin gidan. Luba tana tace taliyar karyawarsu. Gaishe ta ta yi ta amsa. Aisha ta fito da murnarta ta rungume Umma suka shige ɗakinta. Umma ta ce, "Aisha, haka kishiyarki ta yi ƙalau abinta?" Aisha ta ce, "Kuma a hakan ko abincin da za ta ƙoshi ba ta samu. Kin ga ba don 'yan uwanta suna tsaye a kanta ba wallahi ita da yaranta ba za su ganu ba, in dai don Musa ne. Kullum suna mata aike, har wasu ɗuwawuka ta ajiye shi kuma ya yi ta liƙe mata. Ko na yi masa barbaɗan a banza na rasa wannan bala'in." Umma ta ce, "Kar ki ga laifinsu, ai ta yi fasali mai kyau ne. Wannan ba don wawuyar uwarsa ta bi da ni ta bayan gida ba ai ba za ki ji Talata da Laraba a gidansu ba. Shi ya sa dole mu dage mu rage dantse. Kin ga dai magana ta bi ruwa. Na je na gama cika aiki na tambayi uwar maganar sai take cewa wai bata san wani abu ya faru ba." Na ce Umma da Aisha suka sheƙe da dariya. Aisha ta ce, "Shegu dangin magana, ki ce mun yi maganinsu." Umma ta kama baki ta ce, "Tsit kike ji wai uwar gulma ta yi cikin shege." Aisha ta ce, "Barkana." Umma, Allah dai ya ja da ranki uwata, maganin kukana. Idan da mama babu yunwa babu baƙin ciki. Umma ta ce, "Ƙwarai kuwa. Ni dai fata na ki gyara halinki, kin ga nan gaba uwa za ki zama." Aisha ta ce, "Ni ma fata na kenan Umma, amma ai da na haihu za mu je ya haɗo ni da mantau ɗin nan ni ma in huta." Umma ta ce, "Insha Allahu kuwa. Yanzu dai ba wannan ba, ina kayan suke in zaɓa da kaina don fa ba a bori da sanyin jiki." Aisha ta ruɗe ta rasa abin cewa, tunda Umma bata san ta siyar da su ba. Dabara ce ta faɗo mata ta ce, "Umma, yaushe za ki fita da kaya ido na ganin ido? Kawai ki faɗi nawa za a kawo sai in kawo miki da daddare. Amma yaushe ina gidan kishiya ki fita ruƙu-ruƙu da kaya?" Umma ta ce, "Kuma fa haka ne, dama ku masu kishiya kome ido a kai, bare yacce na bugo sammakon nan. To amma ina akwatunan suke?" Aisha ta nuna wasu kwalayen Musa da suke rufe da darduma ta ce, "Ga su can, kar ki damu zan kawo miki." Umma ta ce, "To ai shi kenan, bari in tafi kada rana ta ƙwalle." Ta fito ta fice. Aisha ta yi mata rakiya zuwa zaure. Ta dawo ta yi tagumi. Nadamar siyar da kayanta ta sako ta a gaba. Ta rasa tunanin da za ta yi. Yanzu ya zan yi da Umma ne Aisha? Ta bi ɗakinta da kallo ko za ta samu abin siyarwa, sai dai idan foot warmers ɗinta za ta siyar. Haka ta yini sukuku. Luba. Na yi mamakin jin zancen satar Luba shiru babu wanda ya sake tona zancen. Sai na ɗauka sabida 'yar gaban goshi ce suka rurrufe zancen. Wayata ta yi ƙara na ɗauko ta na saki murmushi ganin mai kirana. Na ɗaga da sallama ina cewa, "Assalamu alaikum my lovely sister." Dariya ta yi ta ce, "Sorry matar Musa, kada ki turance ni. Ashe ba ki manta English ba, ai na yi zaton Musa da taliyarsa sun sa kin manta da yes da no." To masu saurare.